Kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Zauren Kakaki, shirin da kan tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi al'umma, wanda a yau muke tare da abokiyar aiki Malama Khadija. Barkanmu da wannan lokaci.
Yau barka dai, Malam Nura.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya sanyi? Ko da ke na ga ba kya jin sanyi.
A sanyi ai ba wanda baya jin sa.
Akwai waɗanda ba sa ji mana.
Ko irin ku kenan.
A'a, idan an ce wai idan mutum ya ci ya ƙoshi to baya jin sanyi.
Ok, sai dai ya riƙa jin ɗumi a jikinsa.
Shi bai jin sanyi, amma ni ina, ke baki ganni ba yadda nake.
Na ga alama ai.
To za mu tattauna batutuwan da suka shafi al'amuran marayu, musamman muka nutsa a ciki, lokaci ya bamu dama, za mu kalli yanayin sanyin nan da ake ciki, su kansu kin san marayun sun kasu kashi-kashi.
Ƙwarai da gaske.
Tunda muna da waɗanda mahaifinsu ya rasu, wasu kuma ba uwa ba uba, wasu tsintarsu ma aka yi, wasu suna gidan marayu.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine abin da in hali ya yi za mu tattauna a cikin wannan shiri namu. Ki ga marayu mutane ne waɗanda za ki ji malamai suna yawan wa'azi akan a tallafa musu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma da buƙatar ɗin, tunda Allah ma da kansa malamai suna faɗa cewar ya buƙaci a taimaki marayu, kuma ɗabi'a ce ta fiyayyen halitta.
Na kula da rayuwarsu, ƙwarai da gaske. To dai in aka ce maraya dama ana nufin wanda uwan shi ta rasu, baban shi ya rasu, ko kuma uwa ta rasu. Duk da wasu sukan ce, duk da a addinance akan ce wanda mahaifin shi ya rasu shine maraya. Amma mu yanzu yadda aka fi shaƙuwa da mahaifiya, in uwan ma ta rasu ana cewa maraya ne.
Mahaifiya.
So an kai wani lokaci yanzu da zaka ga idan aka ce mutum maraya ne, babu ruwan kowa da shi. Ba wai ga maƙota ko abin nan haka abokai ba, har ma da dangi. Zaka ga sun wofantar da ɗa, musamman idan ya kasance haka mahaifinsu bai tafi ya bar musu wani abin duniya ba haka. To zaka ga an wofantar da ɗa, an rabu da shi, ba a kula da tarbiyyan shi, karatun shi, wane irin hali yake ciki. Kaga suna ta gararan ba a unguwa, ba wanda sai wanda ya dubi Allah da manzansa ne zaka ga ya tallafa musu.
Wani lokacin za ki ga amma idan aka samu a cikin 'ya'yan nan wani ya ɗan fanɗare, musamman mace, sai ki ji kuma an zo ana ta 'yan maganganu.
Ƙwarai da gaske, don ni akwai wadda ma na sani irin haka ta faru. Mahaifinta ya rasu, mahaifiyanta take tare da ita.
Allah sarki.
To irin haka tana fita don tana yin aiki ne ma a wani gida haka.
Aikatau.
Eh, za ta yi aiki a wani gida haka, ta fita ta dawo, kullum ta fita ta dawo, irin kai kawun da ake gani, in ta fita da safe ba za ta dawo ba sai yamma, wani sa'ilin ma sai dare, wani lokacin ma in aiki yayi yawa a can gidan take kwana.
Take kwana.
So sai aka fara irin tsangwamin nan.
Aika.
Ina take zuwa? Sai aka ɗora mata ayar tambaya, irin dai ka san idan aka ga mace na fita kawai ba za a mata uzuri ba da wani abu ko mai kyau take yi ko makamanta, kawai abu ne mara kyau mace take yi.
Ba za a Kin san ita mace abar a killace ce, a kula da ita.
Ƙwarai da gaske, tabbas da wannan.
Amma rashin ko sauke nauyi.
Amma kamata yayi a ce a duba in ma fitan take yi, misali tunda akwai haƙoƙi da yawa, misali haƙƙin maƙotaka da ya kamata a ce a matsayinka na maƙocin mutum ka rinƙa bibiyar halin da yake ciki.
Tunda ka san mahaifinsu ya rasu.
Ƙwarai da gaske, ka rinƙa, ko da a ce suna samun abin da suke ci, ku rinƙa bibiyar tarbiyyar yaran gidan, saboda idan aka ce uwa kaɗai akwai yiwuwar dole sai an tallafa mata.
A dole akwai rauni ita kanta uwar, haka na su kansu 'ya'yan.
Dole sai an tallafa mata. So amma idan ya kasance yanayi na tarbiyya ne ya taso ana cewa tana fita yawo, ta yi abu kaza, ta yi abu kaza, to a nan ne fa zaka ji wai mutane suna yin magana. Lokacin da suke fita su samo abin da za su kai bakin salati, ba ku tallafa musu ba, sai fitan da kuka ga suna yi sannan zai zama issue akan abu.
Da za su ci. Kuma kin san marayun akwai waɗanda za ki ga, kin san a kwanakin baya an yi wani lokaci da aka riƙa tsintar jarirai.
Ƙwarai da gaske.
Ba a san wace ta haife shi ba, ba a san waye mahaifin ba, kawai dai sai ka ga wani a bola, wani a soron wani gidan, wani a kan hanya, sai a ce an tsinci jariri.
Subhanallah. Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Akwai irin waɗannan. Akwai waɗanda su kuma a'a, suna marayun ne, amma wasu kuma suna da yalwar arzikin da suka gada daga gurin iyayensu, wasu amma mu muna magana ne kan waɗanda ba su da shi.
Waɗanda ba su da shi, ƙwarai da gaske.
Musamman waɗanda wataƙila mahaifin ya rasu, uwar ta girma, wataƙila su 'ya'yan su suke ɗawainiya da kansu da mahaifiyar, ko kuma mahaifiyar ce ta rasu, mahaifin ya girma, su suke ɗawainiya da komai.
Ƙwarai da gaske.
Amma tallafin nan, kamar yadda kika magana, maƙota akwai haƙƙi, akwai haƙƙi na al'umma, akwai haƙƙi na hukuma, duka ya kamata a ce in a ce maƙoci guda biyu, uku, biyar, dangi ma suna sauke wannan haƙƙin, sai ki ga wai a ce uba ya rasu amma a dangin mahaifin a rasa wai wanda zai zo ya riƙa bibiyar yaya ɗan uwansa, ‘ya'yan da ya rasu ya bari, ko kuma
Wasu kuma ka san sai an yi magana sai su ce to ai mu ma ba shi ne da mu ba, muna ta kanmu. Ba wai hujja ba ne wai ka ce ban da shi ba zan tallafa wa ɗan ɗan uwana ba, ko maƙocina misali bai da shi ba zan tallafa masa ba. Ba lallai sai ka ɗau wani abin duniya ka ba shi ba, ko da tarbiyya ka taimaka, ka ba da babban gudunmawa, saboda tarbiyyar da kai masa ne zai wannan taimaka wajen ko da ya yi ilimi ya san abin da yake yi.
Kuma ya riƙa tunani mai kyau.
Ƙwarai da gaske, ya tallafa wa wasu.
Kin ga ai rashin abin da mutum zai yi ne zai sa masana ko masu fashin baƙi ko malamai suna magana cewar duk lokacin da ƙwaƙwalwa ta zamana ba ta da abin da za ta yi, to shaiɗan ne yake shigowa ya dinga saƙa wa mutum abin da ya kamata ya yi. Daga lokacin da ya zamana yaro ko tun yana ƙarami baya tunani mai kyau, ba a ɗora mishi tunani mai kyau har i kai ya girma, to fa abin duk da aka gani.
Wai abin takaici kaga wai yaro a islamiyya an turo shi kuɗin Laraba, uwar shi ba ta da wani, ba ta da yanda za ta bayar ba, mahaifi ya faɗi ya rasu, amma wai a ce kuɗin Laraba maƙoci ba zai iya ɗaukewa ba, wanda kuɗin Laraba nan bai ya gaza ₦50, 100.
Baya gaza.
Ya yi tsamari ya kai ₦100.
Sosai.
Wai a ce maƙoci ba zai iya ɗauka ya bayarwa, banda kuma zaka gani 'ya'yansa suna yin karatu sosai, kuma ka ce ka killace ɗan wani, ka killace ɗanka kai Za ka wofantar da ɗan wani, ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
suna yi A ina? Shi ne abin da Hausawa suke.
Muddin ɗan wani ya lalace to naka ne ya lalace, tunda suna tare ko da ba sa abu.
A ina, me yasa ake cewa wai Hausawa suna cewa wai jifa in ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa? Wannan ba daidai ba ne.
Ƙwarai da gaske.
A tsari na addinin Musulunci malamai suna magana cewa kwata-kwata wannan wato maganar bata dace da tsarin addini ba.
Ƙwarai da gaske.
Domin idan ya zamana a ce wai jifa ya wuce ka ya faɗa kan kowa, ta yaya al'umma, kai yanzu maƙocin ɗan maƙocinka ya fanɗare, ta ya kake tunanin naka zai zama a daidai?
Ina, ba zai yiwu ba.
Duk yadda ka kai ga killace shi, wataƙila a makaranta zai haɗu da wanda ya fi ɗan maƙocinka ma taɓarɓarewa.
Ƙwarai da
Idan kuka haɗu da maƙota kuka kyautata tarbiyyar ɗan maƙocinku, to ko naka ya fanɗare, da taimakon Allah naka wata rana zai dawo hanyar da ta dace.
Ƙwarai da gaske. To ai dama Hausawa ne ba su gane ba, ko in ce ma ba Hausawa kawai ba, mutane ne ba su gane ba. Duk lokacin da ka alkinta ɗan wani, ko ba ma wai magana ta tarbiyya ko wani abu ba, ka ƙi naka ne duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ɗin shi.
Haka ake. Wannan magana tana tabbata sosai, don na ga ayoyi da yawa akan wasu mutane a irin wannan maganar.
Ƙwarai da Ƙwarai da gaske.
Kisan marayun akwai waɗanda kuma za ki ga gwamnati ta killace, ta samar da wani guri wanda irin waɗancan da aka tsince su ko waɗanda aka yi haɗari iyayensu suka rasu ba a san a inda suke ba, gwamnati ta ware domin me?
Ƙwarai da gaske.
Ta dinga ɗaukan nauyinsu. Akwai irinsu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma su ma da buƙatar a ce al'umma suna zuwa suna ganin yadda rayuwarsu take, domin inda buƙatar wani taimako shi ma a ce a kai musu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ga yanayin sanyi da yanzu muka shigo.
Tabbas.
Kowa shi kansa wanda yake da halin ma da yana ƙoƙari ne ya ga yadda zai kula da lafiyarsa.
Tabbas.
Ballantana wanda ba uwa ba uba, ko kuma ba uba, uwar ita ce take, wata zaki ga fa ɗan suya ƙosai take a ƙofar gida ko suya awara take ɗawainiya da ‘ya'yanta.
Ba uba. Tabbas.
Amma tallafin nan ko gudunmawar nan da za a kula da tarbiyya da kuma ɗan abin da mutum zai sa na siyan ko siyan magani, maƙotan nan kamar yadda muka yi magana ba sa yi, ballantana a kai ka gun gwamnati. Su kuma waɗanda suke a gidan marayu, za ki ga cewar komai tunda wai gwamnati ce ta ware, sai mutane suke ganin cewar lalle gwamnati ce ya kamata ta samar musu da komai. Kina ganin wannan tunanin da mutane suke yi kwa daidai ne?
Gaskiya ba daidai ba ne a ce gwamnati komai ita za ta yi. Kamata yayi a ce ba iya gwamnati ba, masu kuɗinmu su ma a ce suna yin wani ƙoƙari ko yaya ne, ko da ba su fita sun samu wasu ƙungiyoyi haka sun yi abin da ya kamata ba, ko da a cikin unguwa Bai kamata a ce suna tallafawa waɗanda suke kusa da su, na ƙasa da su, waɗanda ba su kai su ƙarfi ba. Ba lallai sai gwamnati ce za ta yi komai ba. Kuskure ne a ce wai dole gwamnati ce za ta yi komai.
Ba ƙarami ba. Ba ƙaramin ma kuskure ba, domin duk ran da kai ma fa wataran za ka iya faɗuwa ka mutu.
Ƙwarai da gaske.
Yaya kake tunanin bayan ka zai kasance? Nawa ne suka tara wa 'ya'yan nasu dukiya suka mutu, 'ya'yan kuma da suka tashi wai ana cewa wai dukiyar gado wai
ba ta albarka. Haka fa ake cewa.
So akwai da yawa waɗanda an mutu an bar musu dukiyar, amma within wani lokaci sai kiga ta ƙare, sun dawo kuma suna
Ƙwarai da gaske. Kuma wai kana tunanin kana da kuɗi da yawa, na bar wa ‘'ya'yana, ba ma iya ‘'ya'yana ba, misali har jikokina ma za su ci gajiyar abu. To me da mutane suke cewa, ko ban sani ba, Hausawa suke da suke cewa wai ba ta da albarka.
Haka ake cewa, amma akwai mai albarkan an tara ta.
Ba ta to ba mamaki ba ta da albarka. To wannan tunanin ma bai taso ba. Wai ka ce wai ka bar wa ‘'ya'yanka abu, ba za ka tallafa wa wani ba, tunda in ka rasu ba ka bar musu abin da za su yi amfana da shi.
Sosai. Na Sosai.
Wannan babban kuskure ne.
Lokaci yana ta hararen mu, sauran mu 'yan mintoci. Ta yaya kike ganin ya kamata a kamo bakin zaren nan domin a ɗinke shi, musamman mu fara da su kansu al'umma? Me ya kamata a ce al'umma a cikin unguwa, tunda unguwa ita ce matakin farko?
Ƙwarai da gaske.
Tunda daga maƙota za a samar da unguwa. To me ya kamata a ce a unguwa a fara yi? Domin me ta nan ne idan gwamnatin ma ta ga hoɓɓasan, wataƙila za ta iya kawo muku wani ƙoƙarin. Me ya kamata a ce an yi a unguwa?
So ni dai a nawa ra'ayin, idan ana tallafa musu wajen karatunsu, ka gani an samu ragin wani abu, an tallafa, an taimaka sosai.
An tallafa, ƙwarai da gaske.
Sannan su ma maƙota su sani suna da haƙƙi.
A sosai.
Idan ka ci ko da bai da yawa, kar ka ce ai ni ma ban ƙoshi ba. Ko yaya ne zuba, ko wanda a cikin marayun nan ɗan ƙaramin ɗan ne, ko da lauma 5 ne, kai ko lauma 3 ne, zuba ka aika da shi. Zai taimaka, zai yi amfani sosai.
Malamai suna faɗa Malamai suna faɗa cewar Annabi alaihi salamu ya ce ko kofato ka za ka dafa kofato, kin ga dai ba ci ake ba, to ka ƙara ruwa don ka aika wa maƙota. Akwai malamai da yawa da suna ta faɗakarwa, amma dai da buƙatar su ci gaba da wa'azi akan irin waɗannan al'amuran.
Ƙwarai da gaske akan irin wa'innan al'amuran ba.
Ya sannan kin ga a unguwan nan, baya ga ɓangaren unguwa, muka tsallaka aka faɗaɗa abin, yana da kyau a ce su ma maƙotan unguwar nan, wataƙila idan unguwarmu ba marayu da yawa, unguwar da take maƙotaka da mu akwai su.
Ƙwarai da gaske.
Idan mu za ki ga akwai unguwar da dama ana faɗar ta kin san cewa unguwar masu da shi ne.
Ƙwarai da gaske.
Ko duk wanda aka ce ya je unguwar nan ya yi gini, to an san ba talaka ba ne. Kuma a yanzu ana cikin wata rayuwa ta matsatsi, kayan abinci sun yi tsada, duk wani abu ma dai da al'umma da mutum ɗan adam zai amfani da shi a wannan lokacin ya yi tsada.
Ƙwarai yana da Ƙwarai da gaske.
Da buƙatar muna kira daga wannan gidan talabijin dukkanin unguwanni, kamar yadda abokiyar aiki ta faɗa, a samar da ƙungiya.
Ƙwarai da gaske, za ta taimaka sosai.
Sosai sosai za ta taimaka a bibiya mai ɗari da kwabo.
Don wannan ƙungiyar ce za ta samar da, za ka gani tunda wasu ba a san ma marayun ba ne, tunda unguwa da faɗi.
Da faɗi.
Wani baka san ma da shi ba kana rayuwa ne, amma wannan ƙungiyar za ta sa a riƙa zaƙulo su. Za ka yi ta ganin su, za ka sha mamaki waɗanda suke neman irin wannan tallafin.
Dan na taɓa ganin a unguwarmu an taɓa yin wannan abin wurin shekarun baya, an ɗan yi shekara kamar 3 haka zuwa 4, an yi wannan abin, an yi taron, an tallafa musu da azumi. Ya zama na yi mamakin yadda aka riƙa zaƙulo marayun. Da daga ciki sai na ga na san wasu, eh wannan mahaifinsu ya rasu.
Eh, amma wasu ba ka san da
Amma wasu ban san da su ba. Wannan dalilin ya sa na ƙara cewa tabbas idan aka ce za a yi abu a haɗe, aka haɗa kai, tana da amfani.
Ƙungiya na da matuƙar amfani a abubuwa da dama.
Kowace unguwa ta samar da wata ƙungiya da za ta riƙa tallafa wa unguwarta.
Ƙwarai da gaske.
To a ƙarshe dai babban kiran da za mu yi, muna kira da al'umma da gwamnati ma ta kula da wanda yake ƙarƙashinta.
Da gwamnati da al'umma da kowa da kowa da kowa, ba a ɗauke wa kowa ba.
Da kowa da kowa. Komai talaucinka ba za ka rasa 'yan rigar sanyi.
Maraici dai idan wani ya tsinci kansa a ciki, kai ma wata rana za ka tsinci kanka a ciki.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
Ka riƙa duba da wannan, duk wanda ya duba da cewa wannan mahaifin wane ya rasu, to ni ma nawan ban da tabbacin zan wata zan ci gaba da rayuwa da shi. In dai za a riƙa duba wannan kuma a riƙa tausaya wa juna, to za a samu abin da ake so.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ai sallama ga masu kallon.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Da wannan ne nake cewa sai wani shirin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.